Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na biyu wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda washe gari yaya Nasir misalin ƙarfe 7 na safe na ji yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta. Yana shigowa muka haɗa ido da shi ne saurin ɗauke kaina. Ɗauke yake da flas ɗin shayi haɗi da ƙaton biredi da ƴar langa wadda ban san ko menene a ciki ba. Ajiye su yayi a gabana. Gaba ɗaya ya shiga haɗa min shayin, sai da ya gama haɗawa ya buɗe ƙaramar langan sai na ga farfesun kaza ne a ciki. Tausayinsa ne ya kama ni domin na san shi ne ya dafa. Rumaisa, yaya rigima? Ƙalla masa harara ne na ce ba wani abu ƴar ƙanwata. Yanzu kin san abin da nake so da ke? Ya faɗa yana mai kallo na. Yau zan kai ki gidan yaya Halima, amma sai kin ci abinci. Ina jin haka na nemi ɓacin ran da nake tattare da shi na rasa. Yaya da gaske? Ƙwarai kuwa, amma sai kin cinye min abin da ke gabanki. Nan da nan na fara ci, sai da na cinye farfesun kazar nan na ɗan sha ruwan shayin kaɗan ba tare da na ci da burodin ba. Ina gamawa na buɗe na faɗa toilet wanka na yo na fito yana nan a inda na bar shi. Sai da na zauna a bakin miro na rangaɗa kwalliya na ɗebo kayana a cikin akwatin. Ina ƙoƙarin shiga toilet domin na saka kayan. Murmushi ya mai tattare da ƙaunarta. Tashi yayi ya tsaya a daidai bakin ƙofar toilet ɗin ya ce, ke fa nake jira. Gara ki fito mu je. Ni ba za ni ba, na ce da shi cikin kuka. Murmushi yayi ya ce, lallai Rumaisa har yanzu ke yarinya ce, abin kuka ba shi da wuya a gunki. Tun daga ranar da hakan ta faru muka shiga 'yar ɓuya. Da na ji alamar zai shigo ɗakina zan yi saurin saka sakata. Wai ke Nabila, mai yasa ba kya rabo da jan magana? Ni na ce muku yarinyar ba wai dan tana matata ne yasa nake shiga ɗakinta ba. Har yanzu a matsayin ƙanwata nake ɗaukar ta. Kuma wallahi tallahi abin da kike zargi ko kuma na ce kike tsoron ba zai taɓa faruwa ba. Idan har ne zaman aure da Rumaisa, ashe zan iya yi da 'yata. Domin ni matsayinsu ɗaya a zuciyata. Na ɗaga masa hannu. Dakata uban tsari. In har kana ɗaukar ta a matsayin ƙanwarka, mai yasa kake shiga ɗakinta? Kuma idan ka shiga har ka ɓata lokaci. To yanzu idan ban shiga na kai mata abinci ba, wa zai kai mata? Na ga dai haƙƙina ne, kuma haƙƙinki ne, amma kin shure. Asali ma ni nake yi mata girkin da za ta ci. Ko so kike na daina bata abincin 'yar mutane ta mutu a dalilina? In dai akan haka ne, sai dai ki yadda zaki. Da ta ga alamar ransa ya ɓaci sai ta canza salo. To shikenan, idan har kai abincin shikenan ka kai ɗakinta. Daga yanzu na bata izinin ta dinga dafa abinci da kanta. Idan ya so ranar girkin ta ka ci nata. Amma fa ina son ka sani, ko da wasa kada ka ce za ka kwana a ɗakinta. Domin in kai baka ji kunyar haka ba to ni ina ji maka. Saboda na ga alamar kana neman ka zuba da girmanka akan 'yar tasisiyar yarinya wacce kai kare ne ta da kanka. Shi abin nata ma dariya yake bashi, ya ce shikenan Hajiya Nabila uwar gida sarautar mata. Zan kiyaye da waɗannan sharuɗa naki. Nan ta bar shi zaune ta nufi ɗakina. Ko sallama ba ta yi ba ta bankaɗo min labule. Ina sana na murmushi na ce sannu babbar anti, sannu yaya. Takaici ya kama ta. Lallai ma yarinyar nan wannan ma ai cin fuska ne, wato kenan ta ɗauke ni tsohuwa? To bari na yi maganin ta. Yaya ki shigo daga ciki mana. Ban ankara ba sai na ji ta ɗauke ni da wani mahaukacin mari. Marin ya bala'in shiga ta, ni ma na daddage na kwashe ta da wani kyakkyawan mari har sau uku.
Saboda tsananin raɗaɗin da ta ji kawai sai hawaye ya shiga tsiyaya ta ido ɗaya. Riƙe take da kuncinta ta ce, ni kika mara? Ni? To wallahi yau sai na koya miki hankali. Gadan-gadan ta yiwo kaina, ni kwa na sha alwashin koya mata hankali. Domin har yanzu ban gama huce dukan da ta taɓa yi min ba. Tana yowa kaina na daddage na daki ƙirjinta. Wata irin ƙara ta saka ta faɗi ƙasa. Na ku hau kanta na dinga kaftata da ta ga dai ta wahala sai ta sa hannu ta ja rigata sai da ta tsarga ta. Hayaniyar da Nazir ya jiyo ne ya sa shi shigowa a guje. Ikon Allah, dama abin da kuke yi kenan? Da ƙyar ya ɓamɓare ni daga kanta. Sauri ne na lulluɓe jikina da mayafi. Ita kwa kuka take sosai. Naziru, yau sai ka nuna min matsayina, ko ni ko wannan 'yar iskar mara asalin haihuwar kan titi, 'yar gidan mahaukaciya. Magana ta bala'in ƙona min rai. Wannan gorin ya ishe ni haka. Kukan kura na sake yi na kanta. Yaya Nazir ya yi saurin shiga gabana ya riƙe ni ƙeƙam. Na dinga haurinsa iya ƙarfina na daddage amma na kasa ƙwacewa. Ni ka cika ni, Allah ba zan yarda ba. Yau sai ta nuna min inda aka yi cikina. Da na ga bashi da niyyar saki na, daddagewa ne na zuba masa cizo har sai da ya saki wata 'yar ƙara. Haɗi da saurin sakina. Nan na sake yin kanta, bakinta na saita na kai mata wani wawan naushi. Nan da nan kwa jini ya wanke mata riga. A zuciye yaya Nazir yayyo kaina. Wasu kyawawan mari ya kawo min har sai da na kifa. Idansa ya yi jajir sai huci yake. Ni ban san haka kike ba, ban san baki da mutunci ba. Maza ki bar min gidana mara mutunci. Ni ko ban sake bi tanka masa ba, na shiga haɗa kayana. Haka kawai sai na ji bana son barin gidan. Amma babu yadda zan yi, in ko ina son in kare mutuncin kaina gara na bar masa gidansa. In ba haka ba na san wulaƙancin da zai biyo baya. Kuma insha Allahu na bar gidan kenan, a zan nisance su kuma ba zan je gun iyayensa ba. Na gwammace na shiga uwa duniya, na tabbatar ba zan rasa gun zuwa ba. A halin yanzu kuka nake ba don komai ba sai don kukan tausayin kaina. A harabar gidan na jiyo shi yana ta faman rarrashi na. Haka kawai na tsinci kaina cikin rashin daɗin, ba dai a ce kishi nake yi ba. Ta windo ya hange ni riƙe da akwati na niƙi-niƙi. Bai taɓa zaton zan bar gidan ba. Cikin sauri ya miƙe, Nabila ta yi masa wani irin kallo. Muddin ka dawo da ita sai na yi sanadiyyar mutuwarta. Kuma in ce kai ne ka kashe ta. Ka kuma san zan iya. Komawa ya zauna gwiwa a sanyaye. A daidai titin da zai fidda ni layinsu na tsaya. Na zuba wa motocin da ke kaiwa da komowa idanu. Wani mai hayis na tsayar na roƙe shi alfarmar ya kai ni bakin Rimi ya ƙi. Sai da na tara motoci huɗu babu wanda ya saurare ni. Komawa na zauna akan wani ɗan dandamali na zuba wa sarautar Allah ido. Wani rantsatsen mota ne ya yi fakin a gabana. A hankali na ɗaga kai na zuba wa motar ido. Tunda nake ban taɓa ganin motar da ta burge ni kamar wannan motar ba. Ganin ana ƙoƙarin zuge gilas ɗin motar ne yasa na ɗauke kai gudun kada a ce na yi ƙauyanci. Zuciyata ta kasa haƙuri sai na tsinci kaina ina mai son ganin hamshakin da ke cikin wannan motar. Ta wutsiyar ido na kalle shi, ji ne gabana ya yi wani irin faɗuwa. Abun mamaki sai na ji na amince masa. Da ganinsa kamili ne shi ma ta ɓangarensa abin da ya faru da ni haka ya faru da shi. Har ma nashi ya zarta nawa. Fitowa ya daga cikin motar a daidai inda nake ya tsugunna. Sannu baiwar Allah. Ko kina buƙatar taimako ne? Cikin sauri na ce a'a. Ya murmushi. Ya na ji kin ce a'a? Bayan kuma ga dukkan alamu kina buƙatar taimako. Ko kin ga na yi miki kama da mugayen mutane? A'a, na sake cewa da shi. Shikenan, gaya min taimakon da kike buƙata, insha Allahu zan share miki hawaye. Duk wannan maganar da yake idonsa a kaina ya gaza ɗauke kansa. Har na ƙosa da irin kallon da yake min. Kina ɓata min lokaci tunda baki yarda da ni ba, bari na tafi. Juyawa zai tafi sai na fashe da kuka. Ya dawo da baya ya ce tashi mu tafi. Babu musu na bishi. A cikin mota tuƙi yake cikin natsuwa. Yanzu ina zan kai ki? Ni ma ban sani ba.
Murmushi ya ce, halake baƙuwa ce ko? Na ɗaga masa kai. To yanzu tunda magariba ta kawo kai, ko kin amince na kai ki gidana zuwa gobe? Mu je, na ce da shi. Har muka isa wani bakin tangameman gida, bai sake ce min komai ba. Wani buzu ya buɗe wawa keken gate ɗin gidan haɗi da yi masa sannu da zuwa. Ni dai bin su kawai nake a baya. A daidai wani ƙaton falo ya umarce ni da in zauna. Shi kuma na ga ya shiga wata ƙofar wani ƙayataccen falo ya ƙara kullewa. Wata mace ce a harɗe akan kujera. Da ganinsa ta yi saurin miƙewa ta ce, Abban Abdul, yaya na ga ka dawo da wuri haka? Ko baka same shi ba ne? Ya murmushi ya ce, ina fa na je? Au baka je ba? Duk wannan zumuɗin? Ai ki ji in gaya miki wani abun mamaki ne, ko kuma na ce miki wani abun al'ajabi ne ya dawo da ni. Tun kan ya faɗi abin ta zaƙu ta ji. Ta ce, ina jin ka, me ya faru? Nan ya kwashe labarin haɗuwarsu da Rumaisa da yadda ya ji lokacin da ya ganta. Bayan ya gama mata bayani, ga mamakinsa sai ya ga ta ɓata rai. Ta watso masa wani irin kallo mai tattare da rashin yadda ta ce, ka ga malam, in ma son ta kake yi ka fito ka faɗi gaskiya, ba sai ka tsaya wasu kwane-kwane ba. Abin ya bashi dariya, ya lakuci hancinta ya ce, kin ganki ko ba dai kishi ba. To ki kwantar da hankalinki, ‘yar ƙanwata, kin riga kin gama sace zuciyata. Ba na jin akwai wata ‘yar da za ta iya shiga raina. Ina tabbatar miki da cewar daga kanki na rufe babin wata ‘ya mace. Daɗi ne ya kama ta ya ce, tashi mu je ki ga ikon Allah. Mai sauraro, a nan wannan littafi ya kawo ƙarshe. A shiri na gaba za mu tashi daga littafi na uku. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku mu kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.